A ranar Litinin 8 ga watan Janairu shekara ta 2024, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kori wasu manyan jami'an hukumomi biyu na gwamnatin tarayya. Waɗanda aka kora sun haɗa da Babatunde Irukera, shugaban hukumar kula da haƙƙin masu sayayya ta tarayya, da kuma Alexandra Okon, shugaban hukumar kula da kamfanonin gwamnati. Ba waɗannan mutane biyu ba ne kawai jami'an gwamnati da suka fuskanci irin wannan matakin. A ranar Alhamis 14 ga watan Disamba, shekara ta 2023, Tinubu ya kori wasu jami'an gwamnati cikin sa'o'i 24, kuma ga jerin sunayen. Mr. Kabir Yusuf Muhammad, manajan daraktan hukumar kula da jiragen sama ta Najeriya. Mr. Tayyib Adetunji Odunowo, manajan daraktan hukumar kula da sararin samaniya ta Najeriya. Injiniya Akinola Olateru, Daraktan Janaral na Hukumar Binciken Tsaro ta Najeriya. Farfesa Mansur Bako Matazu, Darakta Janaral na Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya. Kaftin Alƙali Modibbo, Shugaban Kwalejin Fasahar Jiragen Sama ta Najeriya. Daraktan Hukumar Kula da Yanayi ta Najeriya. Daraktan Hukumar Kula da Sararin Samaniya ta Najeriya NAMA. Daraktan Hukumar Kula da Sufurin Jiragen Sama ta Najeriya. Daraktan Hukumar Kula da Tsaro da Bincike ta Najeriya da kuma Hukumar Kula da Jiragen Sama ta Najeriya FAAN.